Ko? Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallacin mai albarka na Musu da Da'awati wal Irshad domin ci gaba da karatu wannan littafin mai albarka na Khulasatu Nurul Yaqin a wannan majalisin namu mai taken "Manzon Allah shine madubin rayuwar musulmi". Wannan kuma shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafin. Yau muna 27 ga watan Jumada al-Akhira, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, shekara miladiya 2025. Za mu tashi darasi na 25, Islamu Hamza wa Umar, wanda suke da irin littafinmu safha ta 21. Malam ya ce fi sanatil khamisati, a shekara ta biyar kamin hujira, aslama rajulani min kibari Quraish, mazaje guda biyu daga cikin manyan Qurayshawa sun musulunta, mashhurani bil quwwati wash shaja'a, wanda suka shahara da ƙarhi da jarumta. Wa huma Hamzatu, su ne Hamza amrun nabi sallallahu alaihi wasallam, dan uwan ma'aifin manzon Allah, wa Umar Ibn al-Khattab, da kuma Umar ibn al-Khattab, Thani al-khulafa'ir rashidin, wanda yake na biyu daga cikin khalifofi wanda suke shiryayyu. Wa kana Umar qabla islamihi, kuma Umar ya kasance kafin musuluntarsa min a'zamil mu'aridin lil islam, yana daga cikin mafi girman masu ƙiyayya da musulunci, wal muntaqimina mimman aslama, daga cikin kuma waɗanda suke yin azaba ga wanda suka musulunta. Ma'ana Umar yana daga cikin wanda in suka musulunta, in ya ga wani ya musulunta yana yi masa azaba. Fa a'azza Allahu al-islam bi islamihima, sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musuluntarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ma yana addu'a, Allahumma a'izz al-islam bi ahad al-umrayn habba ilayka, ya Allah ka ɗaukaka musulunci da ɗaya daga cikin Umar guda biyu wanda ka hiso, shine Umar bin Khattab da kuma Abu Jahal. Asalin Abu Jahal shi ma Amr ne. To manzo Allah ya ta addu'a Allah ya ɗaukaka musulunci ta hanyar waɗannan guda biyu dan musuluntar su, me yake da suna, zai kasance ɗaukaka ga musulmi. Umar a musuluntarsa akwai abubuwan mamaki. Lokacin da ya musulunta ya duba a cikin Makka ya ga wane ne kowa ƙiyayya da musulunci bayan shi, sai ya tuna wanda ya kowa ƙiyayya da musulunci shine Abu Jahal. Sai ya zo ƙofar Abu Jahal ya kwankwasa, wane ne? Sai ya ce masa Umar ne. Sai ya ce marhaban bika, maraba, mai Allah bari, Muhammadu ya mutu? Ya ce a'a, na zo dai ne in ce maka na musulunta, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Abu Jahal yana jin wannan magana da Umar ya faɗi, sai ya mai da ƙofa ya liƙe. Yana liƙe ƙofa, to ta bayan ƙofa sai ta zage Umar. Ma'ana bai zage shi gaba da gaba ba, ana gane da kyau ko? Dan ya san zai gani masa miyau da shi ko? Domin abin da zai nuna maka mamaki shine Abu Jahal duk wanda ya musulunta, in mai arziki ne wanda ba iya taba shi, sai ya zo ya masa barazana, ya ce ba dai ka musulunta ba to za mu karya tattalin arzikinka. In kuma wanda yake ba kowa ba ne, sai ya ci kwalarsa ya bibbige sa. To da yake Umar ne ba a iya bubbugansa ko? Dama aka ce kare yana kuri ne in babu kura. To yanzu babu zancen kuri, don saboda ya san gaban wanda ya ƙarshen shi ne.
Sai da ya liƙe ƙofa sannan ya ta zage-zage. To kaga wanda ake tsoro in an musulunta, shi kuma Umar shi yake tahiya ya nuna mama ya musulunta, wanda zai maka jarumtar shi. Ce wa kana almuslimuna fi dhalika alwaqti 40 rajulan. Musulmai a sun kasance a wannan lokacin, a lokacin musuluntar Umar, ba su wuce mutum maza guda 40 ba, wa ihda asharata imra'a, da kuma mace guda 11. In ka haɗa su kenan sun yi 51. As'ila, tambayoyi. Man aslama fi sanati al-khamisa? Waye ya musulunta a shekara ta biyar ta annabta? A man huma, su wane ne? Umar wa Hamza ko? Kaifa kana Umar qabla al-islam? Ya Umar ya kasance kahin musulunci? Min ashaddil mu'aridin ko? Yana daga cikin masu ƙiyayya da musulunci. Kam kana adadul muslimina fi dhalika al-waqt? A lokacin adadin musulmai nawa ne? 50 da nawa? 51 ko? Al-khulasa, takaitawa. Fi sanati al-khamisati min an-nubuwa, a shekara ta biyar ta annabta, a'azza Allahu al-islama bi Umar Ibn al-Khattab. Allah ya ɗaukaka musulunci da Umar ɗan Khattab wa Hamza ibn Abdul Muttalib, da Hamza bin Abdul Muttalib, ammin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi Hamza ɗan uwan ma'aifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Darasin da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan gabar shine la as ala Islami ahadin ko ala hidayati ahadin, kada ka taɓa hudda tsammanin shiriwar wani, domin shiriya ga hannun wa take? Ga hannun Allah Maɗaukakin sarki take. In akwai wanda za a iya tsammanin da wahalar ya musulunta shine Umar, domin Umar yana daga cikin wanda suke ma mutane azaba in sun musulunta. Akwai wata mata da yake ma azaba daga cikin bayunsa da ta musulunta, in yana ba ta kashi yana mata azaba har sai ya kai shi ke gajiya ba ita ke gajiya ba. Ma'ana dan a nuna tsananin me, tsananin kashin da yake bata. Shi ke gajiya ba me ba ita ke gajiya ba. Yana dukanta tana cewa haka za yaf'alu Allahu bik in lam tatub. Haka Allah zai maka, kai ma zai maka azabar da kake mini, haka Allah zai maka in har baka musulunta ba. To amma da ƙarshe kun ga ya musulunta. Duk taɓargazar da kaga mutum, duk shashancin da kaga mutum yana yi, kada ka hudda masa ne, kada ka hudda masa tsammanin shiriwa, kada ka hudda masa tsammanin shiriwa. Sannan kai ma da kake taɓargazar, ka yi ƙoƙari ka tuba, domin Allah Maɗaukakin sarki ƙofarsa ta karɓar waɗanda suka tuba a buɗe take, komi ta'addancin da mutum yayi. Da su Umar, Allah ya karɓi tubansu. Ya man ada thumma atada thumma iktaraf thumma istaha thumma intaha thumma i'taraf, abshir bi qawli Allah fi qur'anihi in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ya kai wanda kai ta'addanci, kai zunubi, ka kusanci abin da yake fusata Allah, yanzu ka koma kana jin kumiya ka bari, to bishara, Allah alqur'ani yake cewa in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Idan mutum ya bari to abin da ya gabata Allah zai gafarta masa. Ma'ana in mutum ya tuba to Allah zai gafarta masa duk abin da yake. Idan dai a taƙaice dai, komai lalacewar mutum kada mu hudda tsammanin shiryuwarsa. ‘Yan magana suka ce a dare ɗaya Allah kan yi bature. Darasi na gaba, hisarun nabi sallallahu alaihi wasallama wa ahli baitihi. Takunkumi da aka sama manzon Allah da danginsa shine ma'anar alhisar, takunkumi. Ana cewa alhisaru liqtisadi, takunkumin da yake da suna kasuwanci da abin da ya kama da haka. Lamma ra'at quraishun intishar al-islam fil qaba'il, lokacin da quraishawa suka ga yaduwar musulunci a cikin kabilu na larabawa, azamu ala qatlin nabiy sallallahu alaihi wasallam. To sun kulla anniya ta yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kulla anniya ta kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hasaratu wa ahla baitihi fi sha'bi, sai fi shi'bi, sai su qurayshawan nan suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da danginsa a cikin ash-shi'b.
Wani kwari ne da ake ce ma Shi'bu Abdul Muttalib. Ma'ana an kore su daga cikin gari, an kai su, an kore su zuwa daji. A dajin ma wuri guda aka keɓance musu, nan za su zamnawa, kamar dai nau'i na sanyawa kaso. Ana gane da kyau, kamar dai muka ce muku takunkumi. In aka sama ƙasa takunkumi, ai ana nuhin ba shiga ba me, ba shiga ba huta, komi ba zai shigo musu ba, komi kuma komi ba za su hudda ba. To shine dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi karan kansa aka sa musu wannan takunkumi. Wa mana'u anhumul arzaq, suka hana musu arziki na abinci. Wattafaqu ala alla yaqbalu lahum sulhan abada. Qurayshawa suka yi ittifaki akan ba za su karɓi sulhu ba daga su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga danginsa. Ana gane da kyau ko? Ala illa idza aslamu annabiyya lil qatl, sai in sun mika manzon Allah a kashe shi. Mana ba za a hudda musu wannan kangi ba da wannan takunkumin ba har sai sun yarda sun mika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a kashe shi. Wa katabu mattafaqu alaihi fi sahifatin, kuma suka rubuta abin da suka yi yarjejeniya a kansa a cikin wata takarda, allaquha fil ka'aba, da suka rataye wannan takardar ga Ka'aba. Wa kana dhalika fi sanati as-sabi'ati min an-nubuwa, kuma wannan takunkumin ya kasance a shekara ta 7 ta annabta. Wanda suka saurari tafsirin da muka yi a sati wancan wanda ya gabata, mun yi bayanin wannan, domin Turawa, Yahudawa, makiya addini suna kore wannan, domin wannan abun da aka yi yana nuna yanda dangin manzon Allah suka ba manzon Allah kariya. To su kuma Yahuda suna ƙoƙarin ƙaryata wannan labarin, dan saboda su suna cewa idan su ba su yarda da Muhammadu ba, to ai ba laifi ba ne tun daga dangin shi na kusa da shi ba su yarda da shi ba. To sai suna ƙoƙarin duk wata gudunmuwa da dangin manzon Allah suka ba manzon Allah, sai suna ƙoƙarin ƙaryatar da ita dan dai su nuna manzon Allah hatta dangin shi kin shi suke yi. Ana gane da kyau ko? Shine abin da yasa suke kore wannan labarin. As'ila, tambayoyi. Mata azamat Quraish ala qatl an-nabi sallallahu alaihi wasallam? Yoshe ne Qurayshawa suka yi niyyan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Lamma ra'at intishar al-islam, ko lokacin da suka ga musulunci ya yaɗu. Ma za amilat, ya suka yi da suka so kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A yawwa, kenan sun sa takunkumi. A eh ba a ji da kyau ko?
Kuma wannan cikin na ba su aiki.
Eh.
Kuma shi na hankali. Lamini ba gari.
Na.
Masu kula ce na
Kenan me suka yi? Yawwa, me suka yi lokacin da aka, kenan volume kin rage shi ne aka yi ko? Eh, kenan ya suka yi da suka so kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ala ayi shay'in ittafaqu, akan me suka yi yarjejeniya? Shine sun yi yarjejeniya akan ba za su karɓi sulhu ba na su hidda takunkumi ga dangin manzon Allah sai in sun ba da manzon Allah a kashe shi. Hal katabu bi dhalika ahadan, har sun rubuta? Eh, sun yi rubutu. Fi ayi sanatin kana dhalika, a wata shekara ne wannan ya kasance? Fi sanati sabi'a, a shekara ta 7 ta annabta. A alkhulasa, takaitawa, lamman tashar al-islamu, a bar wanga kawai yana isa ko yana isa. Lokacin da musulunci ya yadu na a maido shi ko shine da in aka sa wangakin a can cikin inda ake sa wannan, kun gane, da sai ya ba da duka biyu tunda kwanakin nan haka muke.
Na mai shi ne. Shi ne na ciki. Kwararren kwararren namu. Yawa, su ma yi da babbawa.
A
Kwararren ne masu.
eh. Yawwa, haka ne. Kenan malam ya ce takaitawar darasin da ya gabata. Lokacin da lamman tashar islam, lokacin da musulunci ya yaɗu, Hasarat Quraish an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Quraishawa sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da iyalansa wa sahbihi da abokaninsa danginsa fi shi'bi Makka, a wani kwari da yake a Makka. Wa man'u anhum al-arzaqa thalatha sanawati, suka hana musu arziki shekara 3. Wattafaqu ala qatlihi, suka yi ittifaqi akan kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan darasin yana nuna muna ahmiyatul ittihad, mahimmancin haɗin kai. ‘Yan magana suka ce haɗin kai ƙarfi ne. Me yake nuna mana mahimmancin haɗin kai? Da a ce dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su haɗa kansu ba, suka hana a kashe manzon Allah, da yanzu an kashe shi. Amma haɗin kan da suka yi na suka nuna sai dai in kashe za a yi a kashe su gaba ɗaya, shi yasa suka samu cin nasara. To kun gani haɗin kan kuma sai ya jayo ba a kashe manzon Allah ba, kuma tattalin takunkumin da aka sanya musu shi ma ya ne, shi ma ya mai suna an hudda shi. Ina a duk yanda muke in muka kasance masu haɗin kai, to za mu samu ƙarfi da cin nasara. ‘Yan magana suka ce hannu guda baya susar baya, dole sai an gama da ne, sai an gama da ɗayan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kada ku riƙa gardama da jayayya, idan kuka yi haka kanku zai rabu, ƙarfin ku ya tahi. Ku kasance masu haƙuri da juna, domin Allah Maɗaukakin sarki yana son masu haƙuri. Idan kun ga yadda haɗin kai yake jawo amfani a cikin al'umma. Darasi na gaba, hijratul Habasha a thaniya, hijira ta biyu a Habasha. Mun ga hijira ta farko, yanzu kuma ga ta biyu. Tunda a hijira ta farko mun ji ai sun dawo ko? To yanzu kuma ga hijira ta biyu da za su yi. بعد دخول النبي صلى الله عليه وسلم وقومه الشعب, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga shi da mutanensa a wannan kwaran, amara jami'al muslimin bil hijrati ila al-habasha, ya umarci gaba ɗayan musulmai da su yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Fahajara 73 rajulan, sai maza guda 73 suka yi hijira, wa 11 ma'a, da mace 11, minhum Ja'far ibn Abi Talib, daga cikin su akwai Ja'far bin Abi Talib. Wa lahiqa bihim muslimul Yaman, kuma sun haɗu da su domin yin hijiran musulman Yaman. Wa hum Abu Musa al-Ash'ari, su ne Abu Musa al-Ash'ari wa banu ammihi, da kuma ƴaƴan amekin suna ɗan uwan mahaifinsa, ma'ana da danginsu. Wa kanat hadhihi al-hijratu fi sanati sabi'a min an-nubuwa, wannan hijirar ta biyu ita ma ta kasance a shekara ta 7 ta annabta. Kenan dai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga a cikin wannan kason da kewaye da takunkumin da aka sanya musu na ba shiga ba huta, sai ya umarci gaba ɗayan musulmai su yi hijira, ko kuma musulmai wanda ba su da mai ba su kariya su yi hijira su bar Makka su je inda za su samu kariya. Ya umarce su da su je ƙasar Habasha, ya ce musu ku je a Habasha domin a can akwai wani sarki adali. Ana gaya da kyau, ba musulmi ba ne, amma manzon Allah ya ce ku je a wajensa, na yarda da shi don saboda adalcinsa. Wannan sai yake nuna ita ɗabi'a ta adalci ana iya samun ta gama wanda ba mi ba, gama wanda ba musulmi ba. Kama ya tabbata daga cikin akwalikin Umar yake cewa inna Allah yansuru dawlata al-adila wa in kanat kafira wa la yansuru dawlata az-zalima wa in kanat muslima. Allah yana iya taimaka ma ƙasar da take mai adalci, ko da ko a ce ƙasar ta kahurai ce, in dai suna adalci to Allah yana iya taimaka musu. Idan muka ɗauka misali, akwai wasu daga cikin ƙasashen kahurai wanda sun shahara da adalci, misali irin su ƙasashen da ke da suna China, irin su ƙasashen Japan, ba musulmai ba ne amma ƙasashe ne masu adalci, suna ba kowa damar ya inci ya yi addininsa, ba a takura ma musulmai, kuma duk wanda yake haƙƙi za a kama sa. To kun ga sai Allah ya taimake su. Sannan kuma Allah yana Yana ba da rishin nasara, yana ƙin taimakon ƙasa wanda take azzaluma ko da ko musulma ce. Idan ka ɗauki misalin wannan da yawa daga cikin dauloli na musulunci wanda Allah ya roshe, misalin daula ta Abbasiyya, ƙarshe-ƙarshen lokacinsu fasadi ya yaɗu sai Allah ya tarwatsa su. Haka daula ta Umawiyya su ma ƙarshe-ƙarshen zalunci ya fara yaɗuwa sai Allah ya tarwatsa su. Haka daula ta Andalus zalunci ya yaɗu duk da musulmai ne amma sai Allah ya tarwatsa su. Wannan shine kenan. Kenan shi yasa malamai suke cewa al'adlu shari'atun mutlaqa. Ita adalci asali ba addini ake kallo ba. Adalci abu ne wanda ake son sa a cikin komai, da musulmi da wanda ba musulmi ba duka a tabbatar musu da adalci. As'ila tambayoyi: bimadha amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu ba'da dukhulihi shi'ba? Da manzon Allah ya umurci sahabbai lokacin da ya shiga a cikin wannan kaso ko kuma a cikin wannan takunkumi? Amarahum bil hijra, ko ya umurce su gaba ɗaya da su hijira. Kam adadul muhajirina? Nawa ne adadin wanda suka hijira? 74 ko a 73 rajulan ko 11 imra'a. In an haɗa gaba ɗaya sun bi mutum nawa kenan? 84 ko? Kenan mutum 84 suka hijira daga Makka. Fi ayi sanatin kanat hadhihi al-hijra? A wata shekara ce aka wannan hijirar? Fi sanati sabi'a ko shekara ta bakwai ta annabta. Al-khulasa, takaitawa. Ba'da dukhulin nabi sallallahu alaihi wasallam ash-shi'ba, bayan shigar manzon Allah a wannan kware na takunkumi na kaso da aka sa su, fi sanati sabi'a, a shekara ta bakwai, amara al-muslimina bil hijrati ila al-habasha marratan thaniya. Manzo Allah ya umarci musulmai da su hijira zuwa Habasha karo na biyu. Fahajara 73 rajulan wa 11 imra'a, sai maza guda 73 da mace 11 suka yi hijira. Wa lahiqa bihim muslimul Yaman, musulmin Yaman ma suka haɗu da su. Darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine hirsun nabi sallallahu alaihi wa sallama ala himayati ashabihi, kwaɗayi da ƙoƙarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na ba sahabbai kariya, ba sahabbai ba ma musulmai gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce muna harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Me yake nuna muna yanda manzon Allah yake son ba musulmai kariya shine lokacin da zai shiga a wannan kwana inda ba zai samu ganin su ba, shine sai ya umurce su da su yi hijira dan kada a cutar da su. Wannan yana nuna mana yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son musulmai, yake son alkhairi a gare su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama mithli wa mithlukum ka rajulin istawqada nara. Misali na da ni da ku kamar wani mutum ne da yake a cikin daji da dare, sai ya kunna wuta don saboda ya ga haske. Yace to da ya kunna wuta sai ga haruna da ƙwarori sun zo suna ƙoƙarin su fada a cikin wannan wutar. Ai kaga aka kunna wuta inda ƙwari suke zuwa. Yace wannan ƙwarin suna so su haɗa a wuta, ni kuma ina tarewa don kada su shiga a wuta. Yace to misali na da ni da ku kenan, ni ne wanda ya kunna, ni ne wanda yake kula da wannan wutar. Wannan wutar ita ce wutar jahannama, ƙwarin da suke so su haɗa ko kuma ku ne. Me ƙoƙarin haɗawar da kuke shine sabon Allah da kuke, ni kuma ina jin ku nisanci ni, ku nisanci sabon Allah. Wannan yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son. Yana daga cikin hadisi wanda yake nuna mana tsananin yadda manzon Allah yake son mu. Wata rana Aisha ta ce ya Rasulullah, udu Allah li, ya manzon Allah kai mini addu'a. Sai manzon Allah ya ce Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar. Ya Allah ka gafarta ma Aisha zunubin da ta yi da kuma zunubin da ma za ta yi nan gaba, da wanda ta ɓoye da wanda ta bayyana. Sai Aisha ta tuntsire da dariya na farin ciki da manzon Allah ya mata addu'a. Sai manzon Allah ya ce mata ayasurruki du'a'i, shin addu'ar nan da na miki ta birge ki, ji daɗin? Ta ce ai ba abun da yake wannan addu'ar da kai mini daɗi sa ni farin ciki. Sai manzon Allah ya ce mata wallahi innaha la du'a'i li ummati fi kulli salati. Yace na rantse da Allah wannan ita ce addu'ar da nake ma al'ummata kullum a cikin sallata. Ya Allah ka gafarta ma al'ummata ka tseratar da su daga sabo.
Akwai wanda ya kai soyayya kamar wannan? Kai yanzu ka taɓa sanin wanda zaka cewa kullum in yi sallah sai ya maka addu'a? Ko da ɗanka ne na cikinka, da wuya a ce kowace sallah in ya siya maka addu'a. In an yi sa'a ne a cikin sati ya maka so guda, in ma an yi sa'a ko akwai wanda shi ya mamanta ma da ma'aikin nasa yana cikin kabari, alhali yana buƙatar addu'arsa. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mahi mumunai, ya hi su son kansu. Ba san kun gane da kyau ba. Kowa yana son kanshi ko? To manzon Allah ya hi son ka fiye da kai yanda kake son ni, kake son kanka. Shine ma'ana annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wanda yake haka yake gare mu, me yasa ba za mu so shi ba? Me yasa ba za mu hihita shi akan kowa ba? اللهم صل وسلم وبارك على نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. إسلام ملك الحبشة، مسلمتر سركن حبشة. لما علمت قريش بهجرة المسلمين إلى الحبشة، لوكتن قريشاوا suka san hijirar manzon Allah zuwa Habasha ko kuma hijirar musulmai zuwa Habasha, arsalu rajulaini bi hadaya, sun tura mazaje guda biyu da kyauta, ma'ana kyauta ta musamman, talaban minhu an yarudda man hajar min almuslimin, suna mai neman ga shugaban Habasha kinnan, sarkin Habasha, da ya maido musulmin da suka yi hijira. Kenan cin hanci ne aka bi aka kai masa ko? Wannan shine kenan. Fa aban Najashi taslimahu, sai wannan sarkin na Najashi ya ƙi bayar da musulman da suka hijira, ba'da an akhbarahu Ja'far ibn Abi Talib bi haqiqati ad-din al-islami, bayan Ja'far ya ba shi labarin haƙiƙanin addinin musulunci, wa qara alaihi awwala surati Maryam, ya karanta masa harkon suratu Maryam. Daga cikin abin da ya ce musu, ya ce ya kai wannan sarkin mai adalci, tunda da ya so ya bayar da su ne, sai suka ce masa shugabanmu shi ya ce muna mu zo a wajen ka, kai mutum ne mai adalci, kuma zargin da suke muna shine a da mun kasance muna bautar gumaka, muna kisan junanmu, muna kashe ‘ya'yanmu da ransu. Yanzu wannan da ya zo sai ya kira mu zuwa ga bautar Allah, ya kira mu zuwa ga haɗin kai, ya kira mu zuwa ga tausayin juna da taimaka ma juna da sada zumunci. Sai muka bar wancan halin da muke a da muka koma wannan halin. Yanzu a ganinka a da ko a yanzu wanne ne abin da ya dacewa a ce ɗan adam yana a kai? Jahiliya ta kisan juna da kisan ɗiya da abin da ya kamata, ko kuma a tausayi da haɗin kai da sada zumunci? Ya ce eh, lalle kuna da gaskiya, abin da kuke a kai shine gaskiya. Shine yake bayar da su. Faraja afa ibaini, sai suka koma suna kaskantattu, ma'ana ba a cimma gaci ba, ba a samu nasarar abin da aka je nema ba. Wa aslama Najashi, karawa da karauma, sai shi annajashi kin ya musulunta, wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, min al-qissisina wa ruhban, na qissisai. Qissisai su ne pastor kenan, malaman kiristoci su ake cewa al-qissisin. War ruhban, da kuma ar-ruhban, su ne masu bauta, su ne leshar kenan, masu zama a iglis, wanda su ko da yaushe bauta suke a iglis. Fi zalika alwaqti, suka musulunta tare da shi a wancan lokacin, as-sanatu as-sabi'ati min an-nubuwa, wanda kuma abin ya kasance ne a shekara ta 7 ta annabta. Fa anzalallahu fi haqqihim, akan su Allah ya saukar da wannan aya, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu, zaka samu kuma waɗanda suka yi soyayya, kusancin soyayya ga waɗanda suka yi imani, alladina qalu inna nasara, wanda suka ce su ne nasaru. Ma'ana Allah ya ce wanda suka yi daga cikin kahurai na duniya, wanda suka yi kusa da mutanen kirki, wanda suka yi son musulmai, su ne wanda suka ce nasaru, ma'ana su ne nasaru. Ana gane da kyau ko? Sun yi Yahudawa, sun yi me yake da suna mushrikai. Zalika bi anna minhum qissisina. Allah ya ce wannan ya kasance ne domin a cikin su akwai qissisi, ma'ana a cikin su akwai masu ilimi wanda suke karatun littafin su na asali, wanda kuma a cikin karatun sun gano da akwai annabin ƙarshe.
Wa ruhbana da kuma masu yawan bauta wanda su ƙoƙarin su dai su gane ina gaskiya take ko da ba su da ilimi ko. Wa annahum la yastakbirun, kuma su ba sa da girman kai, ai la yastakbiruna an qabulil haqq, ba sa girman kai a wajen karɓar gaskiya. Wannan ayar ko ta tabbata yana nuna mana abin da yake a zahiri. A yanzu a duniya suwaye suka yi kowa yawan barin addinin su shiga musulunci? Su ne kiristoci. Sun yi kowa yawan barin addinin su zuwa ga musulunci. In kana son ka tabbatar da wannan, ka je Nigeria, irin masu da'awa irin su babanci ne bikin nan, masha Allah, da sauransu. Da wuya sati ya wuce face sai ka ji an ce ga wani pastor babban ma'ilmanci daga cikin kiristoci ya musulunta. In ma kana son ka ga inda abin ya yawa, ka je Turai, yanda yake da suna kiristoci suke musulunta. Shine ma'anar la yastakbiruna, ay la yastakbiruna an qabulil haqq, ba sa girman kai game da karɓar gaskiya. Malai ya ce thumma matan Najashi, sannan sarkin na Najashi ya rasu, fa salla alaihi rasul, sai manzon Allah ya masa sallah. Lamma a'lamahu Jibril bi wafatihi, lokacin da mala'ika Jibril ya sanar da shi game da mutuwar shi annajashi kin. Wa hadha aslu salatil janaza al-ghaib, wannan shine asalin sallar gawa ga babu tanan. Ma'ana annajashi lokacin da ya rasu, labari ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da labari ya zo ma manzon Allah daga mala'ika Jibril, sai manzon Allah ya yi masa sallah ta ga'ib. Abinda ake ce ma sallah ta ga'ib shine a yi sallar gawa alhali gawar babu ta nan. Kawai misali in mutum ya ƙone a cikin wuta ƙurmumus, sallar da za a yi ana ce mata salatul ga'ib, domin babu gawar, ko aka rasa ina gawar tashi take, amma an tabbatar da ya mutu, za a yi masa salatul ga'ib. Ana gane da kyau ko? Malamai sun yi saɓani dangane da sallar gawa, salatul ga'ib. Harshen ana ma wanda ake tsammanin ba a yi masa sallar ba ne, ko kuma a kowa ma ana iya ma, ban san ko an gane ba. Al-Imam Al-Albani ya tattauna wannan mas'alar sosai a cikin littafin sana kitabul na Ahkamul Jana'iz, wanda shi a ra'ayinsa sai wanda ake da tsammani ko ake da tabbacin ba a masa sallar gawa ba, to shine za a yi ma salatul ga'ib. Amma mafi yawancin malamai suna gani a'a, ko da ko kun tabbata da an masa sallah dan neman falala da kuma neman alkhairi a gare sa, kuna iya ku yi masa sallah. Misali, mafi yawancin malaman Saudiya suna a ra'ayin ya halatta amma mutum salatul ga'ib ko da babu shi. Ina kyautar zaton Imam Albani kin shi ma da ya rasu, ina tsammani a masallacin Harami sun yi masa salatul ga'ib. Ana gane da kyau ko? Akwai manyan malamai da yawa da suka rasu wanda ba a ƙasar Saudiya suke ba, amma malamai ne wanda ake alfahari da su a duniya. A bana gama sun yi shigo? Eh, sun yi haka ne tunda shi Riyadh yake, kuma a Ka'aba masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun mishi. Kuma wannan sai ke nuna halaccin yi, domin waɗanda suka ce ba a yi tsammani ne suke yi, suna tsammanin ai manzo Allah ya yi mishi salatul ga'ib ne dan a ƙasarsa ƙasa ce ta kiristoci, kenan mai yiwa ba a san ma shi musulmi ba ne, sai a yi masa sallah ta kiristoci. Alhali kuma wannan abu ne wanda yake nuna nisa da gaskiya, domin a tarihi ba shi kaɗai ya ne ba ya musulunta ba. Na abin da ba shi kaɗai ya yi ba kenan alama ce ta nuna kenan abin ya shahara ya watsu. Na in ya mutu tabbas za a yi masa sutura ta ne, sutura ta musulmai. Wallahu ta'ala a'lam. Kenan misali ma'aifinka ya rasu a wata ƙasa, a nan kana iya ka zo ka tara malamai da abokan ka ce da Allah kana so a yi ma ma'aifinka sallah ta gawa, a yi mishi sallah ta gawa, duka neman gafara ne da kuma neman rahama a gare sa. As'ila, tambayoyi. ماذا فعلت قريش لما علمت بهجرة المسلمين إلى الحبشة؟ Me Qurayshawa suka yi lokacin da suka san musulmi sun hijira zuwa Habasha? Sun tura yau sun tura mutum biyu zuwa ga Najashi, aka ba shi toshiya ko? An san toshiya ko? Wannan shi ne kenan, aka ba shi cin hanci. Cin hancin nan ba wai hancin mutum ba ne za a sanyewa. Ala gaya da kyau ko? Ni sai na bincike ba me yasa Hausa ma suke ce ma rashawa cin hanci. Ko akwai dattizan da ya sani? Duk yadda akwai abin da yasa ake ce masa cin hanci. Na Hal aslama Najashi? Hal Najashi ya musulunta? Eh, haka ne, ya musulunta. Ma da nazala fi haqqihi. An tsallake ne.
Ya ba da shi.
A hal aslamahum Najashi? Da Najashi ya bayar da su? Bai bayar da su ba ko? Ma'ana wanda suka hijira. Ya musulunta, ya musulunta. Ma da nazala fi haqqihi. Ni Allah ya saukar game da su. La tajidanna ila akhir al-aya. Hal asha an-Najashi ba'da dhalika? Bayan wannan annajashi ya ci gaba da rayuwa? Ay ya rasu. Hal salla rasulu ala al-ghaib qabla dhalika? Kamin wannan manzon Allah ya taba yi ma wani sallar ga'ib, shine farkon wanda aka fara ma. Wannan yana da nuna falalashi, domin shine farkon wanda aka fara ma irin wannan sallar. Al-khulasa, takaitawa. Arsalat Quraish rasulain ila Najashi. Quraishawa sun tura ‘yan aike guda biyu zuwa Najashi, liyatruda al-muslimina min biladihi, dan saboda min biladihi, dan su kori musulmai daga garinsu. Ana gane da ke ko? Dan su kori musulmai daga garinsu da suka je, ma'ana na Habasha. Falam yaf'al, sai bai aikata ba, wa aslama huwa man ma'ahu, sai ma ya musulunta shi da wanda suke tare da shi. Sun mata Najashi, sannan bayan nan sai an-Najashi ya rasu. Fa salla alaihi rasulu salatan janaza, sai manzo Allah ya masa sallah, sallah ta gawa da gawa babu ta. Darasin da za mu samu a wannan gabar shine alwala'u li kulli muslimin, ma'ana ka kasance kowanne musulmi a duk inda yake kana son shi. Idan wani abu ya same shi, ka ji kai ma kamar ya ne, kamar ya same. Domin abun da ya taɓa hanci, ido so su hawaye ko? Wannan shi ne kenan. Idan kai na ciwo, za ka ga sauran gaɓoɓin jiki sun kama ma mutum da me, da rashin kwana, da zahin jiki da sauransu. To haka ake so musulmai su kasance. Duk inda wani musulmi yake, ka ji ɗan uwanka ne, shine alwala'u li kulli muslimin. Ko da a ce ba kabilar ku guda ba, ko da ba ƙasar ku guda ba, shine wani mai hikima yake cewa ya akhil muslimu fi kulli makanin wa balad, anta minni wa ana minka ka ruhin fi jasad, wahdatun qad ashadaha Allahu adaa'at lil abad wa tasamat bi shi'ari qul huwallahu ahad. Yace ya kai musulmi, duk inda kake kai dan uwana ne, kamar ruhi a cikin gangar jiki. Yace wannan ɗan uwartaka ce wadda Allah ya ƙulla, kuma makullinta shine qul huwallahu ahad, domin gaba ɗaya mu mun yarda wane ne Ubangijinmu? Allah. Wannan ita ce alaka zumunta mafi girma. Amma wannan zumuntar maƙiya addini suna so su lalata ta. Za a samu ku akwai wanda yake hihita ɗan ƙasar shi akan musulmi. Misali, za ku iya samun wannan a Nigeria, akwai wata ƙabila shahararra wadda su idan aka zo zaɓen shugaba kawai ƙabila suke kallo. In dai ɗan ƙabila su ne, to ko ba musulmi ne za su zaɓe shi, tare da cewa a cikinsu akwai musulmai masu yawa, asali ma kusan rabin su musulmai ne. In dai ɗan ƙabila sun hito takara, to shi za su zaɓa, ko da ba mai ba ne, ko da ba musulmi ba ne. Da a ce musulmi zai hito da arne ɗan ƙabila su, to arnan nan shi za su zaɓa. Sun gabatar da ni ƙabila akan ne, akan musulunci. Wannan kuma kishiyar abin da musulunci umarce mu ne. Wannan zai iya kai ga ma in mutum ya ƙudurta haka, shi ɗan ƙabila shi ya yi mishi wanda yake musulmi, yana iya bari, yana iya fita daga musulunci, yana iya fita, domin kamar ya hihita ƙabila ne akan ne, akan musulunci. Wannan shi ne kenan. Ya kasance mafi girman ɗan uwantaka da muke kallo a tsakaninmu shi ne musulunci. Malam ya ce khurujun nabi sallallahu alaihi wasallam min al-hisar, fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga al-hisar, ma'ana daga wannan takunkumin da aka sanya musu. Fi sanati al-ashirati min an-nubuwa, a shekara ta 10 ta annabta, ittafaqa khamsatun min ashraf Quraish, mutum biyar daga cikin manyan Qurayshawa sun yi ittifaqi, fa naqadu sahifa, sai suka walwale Wannan yarjejeniyar da aka yi aka rubuta ta. Sai dai wannan bar mu ida mu ga magana mafi inganci, domin akwai saɓani a cikin sira game da wannan. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu min al-hisab, sai manzon Allah ya huta da wanda suke tare da shi daga wannan takunkumin da aka sanya musu. Ba'da an makathu fi ash-shi'bi qariban min 3 sanawat, bayan sun yi shekara 3 a cikin wannan takunkumi, la yasilu ilaihim shay'un min at-ta'ami, babu abin da yake isowa a gare su na abinci illa khufiyatan, sai da ɓoye. Shekara 3 suna a cikin kaso, suna a cikin takunkumi, ba a ba su ci, ba a ba su sha. Ana gane da kyau ko? Sai dan abin da aka gare su, domin babban wuri ne aka killace su, ba a aure gare su kuma ba sa aurarwa. Hatta aka waraka shajar, har sai da suka kai suna cin kunnan itace. Ana gane da kyau ko? Abincin da dabbobi ke ci yanzu shi ya kai suke ci don saboda ba su da abinci. Har sai da ya kai suna kashi kamar yadda ka san akuyai na kashi. An san kashin akuyai yadda ke ko? Wannan shine kenan. In Allah ya kaddara zaka irin wannan kashin, zaka gani kamar kana naƙuda. Ana gane da ke ko? Lokacin muna yara in muka yi irin wannan kashin irin wanda yake mai tauri kin nan, in na hoto sai in ce wai wai kai, kamar naƙuda ce na yi. To akwai wata tantin wadda tana wasa da ni sosai, ita ce kai ka san me naƙuda, ka san ya naƙuda take kada kake kiran maka kana naƙuda. Allah gane da ke ko? Ba na dan ta nuna naƙuda fa ba mai bace, ba wasa bace ko? Wannan shine kenan. Babu tashin hankali a wajen mata kamar naƙuda, domin wata ƙaramar mutuwa ce, wata ƙaramar jahannama ce. Wa kana rasulu qad akhbara anna al-ardata qad akalat as-sahifa. Kamin wannan manzon Allah ya ba da labarin cewa al-arda ita ce me ake ce mata gara. Ana gane da ke ita ake ce ma al-arda. Kenan manzon Allah ya ba da labarin cewa gara ta canye wannan takardar. Falamma nazalat Quraish, lokacin nazalatha Quraish, lokacin da quraishawa suka shidda wannan takardar, liyumazziquha, domin su tsage ta, wajaduha kama akhbara, sun same ta kamar yadda manzo Allah ya ba da labari. Yadda abin yake shine, wanda suka saurari tafsiri wancan da ya gabata sun ji wannan bayanin, amma da yake akwai wanda ba su halarta, za mu dan takaita bayanin. Shine muka ce Qurayshawa sun nemi ga dangin manzon Allah da su ba su dama don su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka kiya suka ce to za mu sa muku takunkumi na tattalin arziki, mu hana muku komi, mu hana muku shakat, har sai kun ba mu Muhammadu mun kashe shi. Da ƙarshe aka kore su a wajen gari, a cikin daji can suke. Ba za a yarda su komo gari ba sai sun yi ne, sai sun ba da manzon Allah dan a kashe su. Suka ce su kun ba za su bayar da manzon Allah ba a kashe shi. Gaba ɗayan su dangin manzon Allah haka suka yi, Banul Muttalib da kuma Banu Hashim, wanda mutane ne masu yawa. To a lokacin suka yi yarjejeniya, sai aka rubuta yarjejeniyar a cikin takarda, aka rataye a Ka'aba. Su kuma ka'ida duk abin da aka yarjejeniya aka rataye a Ka'aba, in har wannan abin ya tsage ko kuma ya faɗo daga inda aka rataye sa, ya nuna abin bai da albarka kenan. Suka yi shekara 3 suna a cikin wannan matsalar. To sai wata rana manzo Allah na kwana sai maholkin an nuna masa wannan takardar gara ta cinye ta, sai sunan Allah kawai da aka rubuta a cikin takardar shi kadai ne garar ba ta canye ba. To shi kuma maholkin annabawa gaskiya ne. Da manzo Allah ya tashi ya gaya ma Abu Talib, sai Abu Talib ya ce ai ko wannan mahuta ce a gare mu, domin ka'ida in aka rataye abu gara ta canye sa a Ka'aba ko ya cire ko ya lalace, to wannan abin za a bar shi, ya nuna Allah baya son wannan abin kenan. Sai Abu Talib ya zo a wajen sa ya ce ya ku Quraish, zan ba ku labari. Dan uwana an nuna masa a bacci cewa wannan yarjejeniyar da aka yi aka dame ta a Ka'aba gara ta cinye ta, dan haka ku je ku duba ku gani, in tabbas gara ta cinye to kun san ka'idar Allah baya son abin kenan, ku bar mu mu komo tare da ku. In gara ba ta canye ba mun yarda tun da ƙarya ce ya muna za mu bashi ku. Suka ce to ba matsala. Ana zuwa aka duba kuma sai aka gara ta canye ne Ta ce wannan takarda. Daga lokacin yarjejeniya ta ƙare, suka komo suna rayuwa a cikin mutane. To shine abin da muke da suna bayani a taƙaice na wannan alhisa a takunkumin kenan. As'ila, tambayoyi. Fi ayi sanatin nuqidat as-sahifa? A wata shekara ce aka walwale wannan yarjejeniyar da aka rubuta a takarda? Sanatul ashira ko shekara ta 10 ta kamin hijira. Kan makatan nabiyyu fil hisar, shekara nawa suke a cikin wannan takunkumi? Yawwa, kusan shekara 3. Hal kana yasulu ilayhi shay'un min at-ta'am? Har wani abinci yana zo musu daga waje? Yawwa, sai dai da ɓoye ko? Bima da akhbara qabla khurujihi min al-hisar? Kamun su hito daga wannan takunkumi, labarin mai manzon Allah ya bayar? A gara ta canye? Yawwa, gara ta canye wannan. Na'am, jazakumullahu khair. Al-khulasa, takaitawa. Fi sanati al-ashirati, a shekara ta 10, nuqidat as-sahifa, an walwale wannan yarjejeniyar da aka rubuta a takarda. Fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-hisar, sai manzo Allah ya huto daga takunkumi shi da danginsa, ba'da thalath sinina, bayan shekara 3. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan gabar shine innan nasra ma'as sabr. Wannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin nasara yana tare da me? Cin nasara yana tare da me? Haƙuri. Cin nasara yana tare da haƙuri. Ana gane da kyau ko? Kina wannan me yake nuna mana? Shi haƙuri nasara ne. In dai har ana so a ci nasara, to sai an yi ne, sai an yi haƙuri. Yan magana suka ce komi ka haƙura da shi ka ga ƙarshensa. Kuma suka ce duk wanda ya yi haƙuri bai ga amfaninsa ba, to kaɗan ya yi. Me suke nufi? In har kaga ka yi haƙuri kuma daga baya ka yi nadamar haƙurin da ka yi, to haƙurin ba ka yi da yawa ba, ya kai kaɗan ka yi. Ma'ana me suke so su nuna mana? Shi haƙuri in dai an yi sa, ƙarshensa shine ne? Shine cin nasara. In har ka yi haƙuri kaga baka ci nasara ba, to haƙurin kaɗan ka yi, da ka ƙara da za a bi, da za a ci nasara. Ana gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. Kenan kada ka kasance marar haƙuri. Kada ka kasance marar haƙuri kamar zawo. Ana gane da kyau ko? Zawo akwai haƙuri? In kana ji ai dole sai ya hutu. Babu wani kame-kame. To haka ake so ka kasance mai haƙuri, mai yake da suna, ba kamar jaki ba. Ana gane da kyau ko? Kamar me za a cewa? Haƙuri kamar ma'aiki ko? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka kasance mai haƙuri kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muka ce za mu samu darasin haƙuri? Kun ga wannan shekara 3 da ba su yi haƙuri ba da ana kai ga wannan, da ba su yi haƙuri ba da sun riga sun miƙa manzon Allah dan amin da a kashe. Amma da suka yi haƙuri gashi da ƙarshe an samu alfaraj, an samu me? An samu buɗi. Haka duk matsalar da muke ciki mu yi haƙuri. Inna Allah ma'as sabirina, inna an-nasra ma'as sabr. Allah ka ƙara mana haƙuri. Was-sabru naj'aluhu rafiqa durubina fa huwa ad-dawa'u li'illati al-azmani. Wannan baiti ina jin daɗin shi. Ka sa haƙuri ya zamanto maka jagora, domin haƙuri shine maganin cutar duniya. Ma'ana haƙuri maganin zaman duniya, in shi ai magana. Darasi na 30, wafdu Najran. Jama'ar Najran. Abinda ake cewa wafad da larabci hiya jama'atun mukhtara li sha'nin muhimmin. Su ne wasu jama'a da za a zaɓe a tura su don wani al'amari mai muhimmanci. Shine wafad da larabci. Kenan wafdu Najran wasu jama'a da aka zaɓa daga garin Najran. Najran wani gari ne da yake tsakanin Sham da Yaman. Ana gane da kyau ko? Wannan shine da yake tsakanin Makka da Yaman. Gari ne wanda yake da Kiristoci a lokacin. Dama ƙasar Yaman kayan zakuwar musulunci ƙasa ce wadda Kiristanci yake da yawa sosai a ciki. To mutanen wannan garin sun zaɓi wasu mutane daga cikin manyan su suka turo su zo su bincika ya wannan annabin yake. In gaskiya ne sai a bi shi. Yace fi sanatil ashirati, a shekara ta 10, wafada alaihi wafdun min nasara Najran. Wasu jama'a daga cikin mutanen Najran sun zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balagahum khabarahu min muhajir Habasha, wanda labarin manzon Allah ya isko su ne Daga masu hijira zuwa Habasha. In za a je Habasha sai an bi ta garin. To da suka bi ta garin ne suka ba su labarin annabin ƙarshe ya bayyana. Wa kanu 20 rajulan, kuma sun kasance mutum 20 mutanen da suka zo. Fa qara'a alaihim ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam al-qur'ana, sai manzo Allah ya karanta musu al-qur'ani, fa amanu kulluhum, sai suka yi imani gaba ɗayan su. Fa wabbakahum Abu Jahl ala islamihim, sai Abu Jahal ya aibanta su wai dan saboda sun musulunta. Fa qalu lahu, sai suka ce masa, lakum ma antum alaihi, ku je ku da abin da kuke a kansa, ma'ana ku je can ku riƙe bautar gumakanku, walana makhtarnahu, mu ma ku bar mu da abin da muka zaɓa. Kowa da kiwon da yake kama shi ko? Wai makwabcin mai akuya ya sai kura. Ana gane da kyau ko? Asalin wannan karin magana makwabta guda biyu ne, gudan shi akuya ke gare shi. Sai akuyar ta shigowa gidan makwabcin na mishi ɓanna, yana mishi magana ya kiya, shi kuma sai ya so kura ya kawo a gida. Ana gane da kyau ko? To shi ne shi mai akuya sai ya kawo ƙara, dan me yasa zaka kawo mana kura a cikin anguwa ta canye muna akuyanmu? Sai ce a'a, ya haƙuri, kowa da kiwon da ya kama shi. Shi ne sai za suka ƙara, makwabcin mai akuya ya sai kura, domin kura mai take ci? Akuyar ko? A kenan yanzu ai dole zai kama akuyarsa ko? Wannan shi ne kenan. In kare da sata to da ruwa ma da ɗaya. As'ila, tambayoyi, ma'ana ku je can da abin da kuka zaɓa, mu ma ku bar mu da namu, ka bar ni in kiwon kura ta, kai ma in kiwon akuyarka. As'ila, tambayoyi. Man wafada ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi sanati al-ashira, suwaye suka zo a wajen manzon Allah a shekara ta 10? Nasara Najran ko wasu jama'a daga cikin Najran. Man akhbarahum bihi, waye ba su labarin manzon Allah wanda suka yi hijira ko? Hal amanu bihi, to sun yi imani da shi da suka zo? Na'am, sun yi imani da shi gaba ɗayan su. Kun ga wannan ma yana ƙara tabbatar, yana ƙara fassara mana waccan ayar ko? Ana gane da kyau ko? Wala tajidanna aqrabahum mawaddata lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Shi yasa ko zamanin manzon Allah wanda suka yi yawan musulunta bayan mushrikai su ne nasaru. Yahudawan da suka musulunta kaɗan ne. Man wabbakahum ala islamihi, waye aibanta su wai dan sun musulunta? Abu Jahal. Bimaza ajabuhu, amsan me suka basa? Ah, kowa da kiwon da ya kama sa ko? Shan kuka muradi ne. Kai riƙe abin da kake so, mu ma bar mu da namu. Lakum dinukum waliya din. Al-khulasa ta kaitawa. Wa fi tilka sanati, a wannan shekarar dai, shekara ta nawa? Ta 10. Wafada alaihi ba'du nasara Najran, wasu jama'a daga cikin nasarun Najran sun zo wajen manzon Allah, fa sami'ul qur'ana, ana gane da kyau ko? Sai suka ji alqur'ani, fa aslamu, sai suka musulunta. Babban darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine in karihaka ahadun ahabbaka ghayruhu ko kuma akharun, in wani ya ka wani zai soka, haka rayuwa take. Ana gane da ke ko? In shi yan magana, in wani ya ka wani zai soka, haka rayuwa take. Kuma suka ce ka kina ka dubu duniya ta so shi. Ana gane da ke ko? Ba kai ka kisa ba, to duniya ma za ta so shi. Me yasa muka ɗauki wannan darasi? Abu Jahal ya ƙi manzon Allah, na kusa da shi ne kuma danginsa ne, amma kuma ga wasu daga wata uwa duniya sun zo sun so shi. Wannan shi ne, kada ka damu dan wani baya son ka, dan wani na ƙin ka, kada ka damu da shi. Wani mai hikima yake cewa fa fil nasi abdalun wa fi tarki rahatun. In wani ya ƙi ka, ka ƙyale shi, akwai maimakon sa wanda zai zo ya soka. Wannan shine kenan. Wafatu Khadija, wannan darasin zai nuna mana rasuwar Khadija, zawaju Sauda, da kuma armen da manzon Allah ya yi na Sauda wa Aisha radiyallahu anha anhunna, da kuma Aisha Allah ya darsu. Fi sanati al-ashirati min an-nubuwa, a shekara ta 10 ta annabta, tuwfiyat as-sayyidatu Khadija, sayyida Khadija ta rasu. Fa hazina alaiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam huznan shadidan, sai manzon Allah Ya razana, ma'ana ya shiga baƙin ciki da tashin hankali na rasuwarta, baƙin ciki mai girma, li'annaha kanat tuhibbuhu, domin ta kasance tana son sa, wa tamna'a anhu adha Quraish, kuma tana taimakawa a wajen hana cutarwar da Qurayshawa suke masa. Fa tazawwaja ba'da wafatiha bi Sauda, sai bayan rasuwarta sai ya aure Sauda ba'da an tufiya anha zawjuha. Ita ma Sauda dalilin aurenta shine mijinta ne ya rasu. Wa kanat amanat billahi wa rasulihi, kuma ta kasance ta yi imani da Allah da manzonsa, wa khalafat aqaribaha, kuma ta rabu ta saba ma danginta. Ma'ana dalilin auren manzon Allah da Sauda shine bayan Khadija ta rasu, manzon Allah bai ma yi zancen aure ba. Sai aka zo daga cikin sabbi-sabbin musulunta cikin mata akwai Sauda. Sauda da ta musulunta mijinta ya rasu, kuma ga danginta sun kore ta, ba ta da kowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta dan saboda me? Dan saboda me? Dan saboda ya ba ta kariya. Kuma lokacin da manzon Allah ya aure Sauda, dattijuwa ce ita ma, na manta adadin shekarunta, amma kusan ba su wuce tsara ita da Khadija. Ma'ana ina tsammanin in ba ta girme ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan wari suke. Ana gane da kyau ko? Wannan shine sai zai nuna maka za mu zo za ku ji duk matan da manzon Allah ya aura sai ka samu wai ba wajen wata sha'awa ba ce ta ne da abin da suke zargin shi da shi, don wata maslaha ce wadda kowace za ka gani akwai maslaha a ciki. Za mu zo ɗaya bayan ɗaya mu ga wannan. Ita dai kun ji dalilin me? Dalilin aurenta dan a bata ne, a bata kariya, ta samu dangi tunda yanzu bata da kowa. Ba dalla da wannan dangi in ya kasance shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da shahri, bayan wata guda kuma da auren Sauda, aka da ala Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. An kulla aure na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha ɗan Siddiq. Wa hiya fi sabi'ati min umriha, tana a shekara ta bakwai. Shekara 7, ka faɗi da babbar murya, shekara 7 aka kulla aure. Ana gane da kyau ko? To za mu zo mu ga hikimar. Walam yatazawwaj bikran ghayraha. Manzon Allah kuma a rayuwar shi gaba ɗaya bai auri budurwa sharaf ba. Ana gane da kyau ko? In ba ita ba. Sauran duk kwaɗaɗi ne. Amma cikin leda su Aisha ce kawai. Wannan yana daga cikin abin da Aisha take alfahari da shi. Ni kaɗai ce aka aura budurwa. Ana gane da kyau ko? Wa dakhala biha fil Madina. Kuma manzon Allah ya shiga da ita, ma'ana ta tare da manzon Allah a Madina tana shekara nawa? A'a, shekara 9. Shekara 7 aka kulla aure. Ana gane da kyau ko? A matsayin dai matarsa take, amma tana gidansu tana ɗaukar tarbiyya. Sai shekara ta 9 aka tare da ita, aka kawo ta a gidan mijinta, ta zamanto a cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. As'ila tambayoyi: mata tufiyat sayyidatu Khadija? Yaushe ne sayyidatu Khadija? Yaushe ne Khadija ta rasu? Mata tazawwaja bi Sauda? Yaushe ne ya auri?
بعد وفاة
Ba'da wafati Khadija ko? Mata tazawwaja bi Aisha? Ba'da zawajihi bi Sauda ko? Eh, haka abun haka ne yake. Bayan rasuwar Khadija aka auri Sauda, bayan auren sai Sauda aka auri wa? Aka auri Aisha. Tuzurai wanda suka jima suna tuzuranci, Allah ya baku irin wannan ni'imar. Ka yi amarya bayan wata kuma ka ƙara wata. Allah gane da ke ko? Amma wannan sai an shirya. Lokaci guda. Kam kana umruha? Aisha tana da shekara nawa? Yawwa, shekara 7. Hal tazawwaja bikran ghayraha? Bayan ta manzo Allah ya aure budurwa? Aina dakhala biha? A ina ne ya tare da ita? A Madina. Al-khulasa. Wa fi sanati al-ashirati, a shekara ta 10, tuwfiyat as-sayyidatu Khadija. Sayyida Khadija ta rasu. Fatazawwaja ba'daha Saudata. Sai a bayan ta manzo Allah ya auri Sauda, thumma Aisha, sannan Aisha, wa hiya fi sanati as-sabi'a min umriha, tana cikin tana da shekara 7.
Wa dakhala biha fil Madina, ya tare da ita a Madina. Darasin da za mu ɗauka a wannan gaba shine Allahu huwal Hakim. Allah shine mai hikima. Allah duk abin da kaga yayi to ba banza ba, akwai wata hikima a ciki. Turawa yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke shaidin manzon Allah da shi shine cewa wai ya auri yarinya yar shekara nawa? Yar shekara 7. Babban aibin da turawa suke gani da manzon Allah shine wannan. Har ma akwai lokacin da suka taɓa wani documentar, wani ɗan ƙaramin caricature design na ɓatanci, suka yi hoton ga manzon Allah da ka subhanallah ƙaton gini ga wata ƴar yarinya, alama ta ana kunna musu aure, wanda a lokacin an yi tashin hankali sosai. To abin da zai nuna muna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asali ma auren shi da Aisha Allah ne ya umurta da ayi auren, domin ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce an nuna mishi ita a cikin bacci, ga ta a matsayin amarya, shi kuma mafarkin annabawa wahayi ne. Wannan sai nuna Allah ne ya umarni da ami da a kulla auren. Idan ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam son mata ke gare sa shine har ya kai ga ya auri Aisha yar shekara 7, to me yasa bayan Aisha bai auro su ƴan mata ba? Me yasa ita kadai ya aura da kuma shekara 7? Ana gane da kyau ko? Ai shi mai hali halin ba ya koyewa ko? Bayan wannan malamai sun yi bayanin hikimomi masu yawa na auren manzon Allah da Aisha. Babbar hikimar suka ce shine rayuwar manzon Allah biyu ce, akwai rayuwarsa ta waje da rayuwarsa ta me? Ta cikin gida. Rayuwarsa ta cikin gida waye zai iya saninta? Ma'aihon shi. Waye zai iya sani? Matan shi. Idan manzon Allah ya rasu, ana buƙatar wanda za su koyar da manzon Allah ya gidansa yake, ya a gidansa yake rayuwa. In aka samu tsohuwa shekara ɗaya biyu ta ne ta rasu, to sai Allah a cikin hikimarsa ya aurar da manzon Allah Aisha tana ‘yar ƙarama da kuma ƙwarin hardarta, sai ya kasance bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗauki nauyin yaɗa ilimi wanda ta samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman karatun cikin gida. Shi yasa ya tabbata a hadisi, khudhu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, ku nemi rabin addinin ku daga wannan. Malamai suka ce abin da ake da rabin addini shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tazawwaja faqad kamala nisfu dinihi, ko duk wanda ya aure ya cika rabin ne. Kenan rayuwar addini rabi cikin gida, rabi ina, rabi waje. To addini na cikin gida wa ya san shi? Matan shi. Ana gane da kyau ko? To sai kasance bayan rasuwar manzon Allah Aisha ta kula da yada addinin musulunci. Ko da manzon Allah ya rasu Aisha bata wuce shekara 19 ba. Ko manzon Allah ya rasu haka bata yi aure ba. Aisha ta kula da yaɗa musulunci. Kai bari ma dai tana daga cikin sahabbai guda bakwai wanda suka yi kowa yawan hardar hadisi. Malamai suke cewa wal mukthiruna fi riwayatil athar Abu Hurairah ta yalihi Ibn Umar wa Anas wal habru kal Khudri wa Jabir wa zawjatun nabiy. Ana gane da kyau ko? Wanda suka yi kowa yawan haddan hadisi daga cikin su zaka samu akwai wa? Akwai kallabi tsakanin wanduna. Wace ce? Aisha radiyallahu anha. Allah ka yarda da Aisha. Wallahi ina son uwan mu Aisha. Ana gane da kyau ko? Wannan sunan ina son shi sosai don saboda hidimar da ta ba musu. Kuma son Aisha alama ce ta imanin mutum. Domin Allah madaukakin sarki ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah iyayenmu ne. Kenan idan baka son Aisha, to kenan baka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi wa kai so fiye da kowa, ya ce Aisha. Ana gane da kyau ko? Cikin maza Abuha ma'aihinta. Ji inda dai aka je ita dai ce ko? In aka so ma'aihi, dan wa aka so ma'aihin? Mai yawa dan saboda diyar. Wannan shi ne kenan. Wafatu ammihi, rasuwar ɗan uwan ma'aikinsa. Ba'da wafati sayyidati Khadija bi nahwi shahrin, bayan rasuwar Khadija kusan wata guda, tuwfiya ammuhu Abu Talib. Dan uwan ma'aifin manzo Allah Abu Talib ya rasu. Ana gane da ke ko? Fa hazina alaihi Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah ya shiga razana, ya shiga damuwa akan rasuwar tasa. Wa summiya dhalika al'ama amal huzn, wannan shekarar ma aka sanya mata shekarar bakin ciki, shekarar damuwa. Dan me yasa aka ce mata shekarar damuwa? Li'annahu faqada fihi zawjahu wa ammahu, domin a cikin shekarar ne manzon Allah ya rasa mutane guda biyu da ya so, dan uwan ma'aikinsa Abu Talib wanda ya bashi kariya a tsawon rayuwarsa, da kuma matarsa. Wa kana ammuhu ya'taqidu sidqa ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan uwan ma'aifin nasa Abu Talib ya kasance yana da yaƙinin gaskiyar abin da manzon Allah ya zo da shi, ya yarda da musulunci, illa annahu lam yantiq bi shahadati ila akhir lahzatin min hayatihi, sai dai bai furta kalimar shahada ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa, bai musulunta ba. Khawfan min ta'yir Quraish, dan saboda tsoron aibantawa da Qurayshawa za su yi masa. Wa fihi unzila, akan shi ne kuma aka sabkar innaka la tahdi man ahbabta, lallai kai baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha'u, sai dai Allah yana shiryar da wanda ya so. Wannan ayar a zahiri tana cin karo da faɗin sa wa innaka latahdi, Allah ya ce lalle kai manzo Allah kana shiryarwa zuwa ga hanya, kuma sai gashi kuma an ce kuma lalle kai baka shiryar da wanda ka so. A zahiri akwai cin karo ko ba cin karo? To babu cin karo. A zahiri akwai cin karo amma babu cin karo, domin alhidaya kala biyu ne, akwai hidayatu tawfiqin wa hidayatu irshadin. Shiryarwa wadda take tawfiqi ne daga Allah, da shiryewa wadda kai nunawa ne kake yi. To shi manzon Allah shiryewar da aka ce yana yi, wa innaka latahdi ay wa innaka laturshid ila siratal mustaqim, lalle kai kana nuna ma mutane hanya madaidaiciya, amma shiryuwa ta tabbaci ta tawfiki wannan daga wa take? Wannan daga Allah take. Shine abin da ake nufi. Domin da manzo Allah yana shiryarwa, da a ganin kuwa zai shiryewa fiye da kowa, shi ne dan uwan ma'aifin nan nasa. Fa nas'alullah an yukhaffifa anhu, da haka muna roƙon Allah ya sauƙaƙa masa azaba ma'a baqiyati aqaribihi sallallahu alaihi wasallam, tare da sauran dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan magana tasu akwai kuskure a ciki, domin sun ce suna roƙon Allah ya sauƙaƙa ma sauran dangin manzon Allah azaba. A cikin dangin manzon Allah ko akwai wanda suka mutu a mushrikai. Shi kuma ƙa'ida shine in mutum ya mutu mushriki baya halatta a neman masa ne, a neman masa gafara. Ana gane da kyau ko? Baya halatta a neman masa gafara, domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa ai shirka da shi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna. Haka kuma kana lin nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Annabi da mumunai baya halatta gare su su nemi gafara ga wanda suka mutu mushrikai, ko da ko dangin su ne makusanta. Eh, shi Abu Talib ta tabbata me yake da suna a hadisi akan cewa za a sausauta masa azaba. Shi wannan hadisi ya tabbatar da wannan. Kuma shi azabarsa ita ce azaba mafi sauƙi a cikin wutar jahannama. Kun san ya azabar take? Shine garwashin wutar jahannama ne za a kawo, sai a ɗora shi akan garwashin wutar a tsaye, sai ya kasance garwashin wutar yana bugun ƙawahunsa amma bai cin sauran jiki. Ƙawahun kawai ke yin wuta amma bai cin sauran jiki, amma jikin nasa ɓuɓuwa da 'yan hanji suna tafasa kamar yadda ka san aza tukunya akan garwashi. Ana gane da kyau ku? Yadda ka san aza tukunya, ita tukunyar ba ta ƙonewa amma abin da a ciki yana me? Yana tafasa. To shi ma haka za a yi masa. Wannan ita ce azaba mafi karanci. Wanzu Allah ya ce kuma wannan azabar da ake masa yana gani a duniya, yana ganin a jahannam babu wanda ya shi azaba, alhali kuma shine azaba mai mafi sauƙi. Allah ka kare mu, Allah ka mana rahama. Mata tufiya amun nabi sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne dan uwan ma'aifin manzo Allah ya rasu? Bimadha summiya dhalika amal, bimadha summiya dhalika al'am, da me ake ce ma wannan shekarar amal huzn ko? Hal kana ammuhu ya'taqidu sidqa risalatihi, Har ɗan uwan ma'aifin nasa ya yarda da annabcinsa? Ya yarda. Limadha lam yantiq bi shahadatayn? Ah, dan saboda tsoron a aibanta shi ko? Domin ce musu kai a targhabu an millati Abdul Muttalib, zaka bar addinin iyaye da kakanni? Ta wannan hanya ce suke rudar da mutane da yawa. Ai ba kakanni mu ba haka suke ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Al-khulasa takaitawa, wa fi tilka sanati, a wannan shekarar dai mata ammuhu Abu Talib, dan uwan ma'aifinsa Abu Talib ya rasu, wa huwa akbaru ansarihi, kuma shine mafi girman masu bashi taimako. Wa lam yuslim, kun bai musulunta ba, khashiyata ta'ayyin qaumihi, dan saboda tsoron me yake da suna aibantawar mutanensa. Dan uwa masu girma, babban darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kowanne mutum tashi take ne, tashi take hudda shi. Ana gane da kyau ko? Kowace gaba, me yake da suna, kowanne mutum da hannunsa yake tagumi, ba da hannun wani kake tagumi ba ko? Ma'ana ba abin da zai tseratar da kai a gaban Allah sai abin da ka mi, sai abin da ka mi, sai abin da ka taimaka. Bari ganin dangi sun tara, nemi naka. Bari ganin kuna da wani kaza ya haddace Qur'ani, ya an ce wanda suka haddace Qur'ani za su cece mutane, to ni ga wani nan sai cece ni a ranar kiyama. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ana gane da kyau ko? Ko zai cece ka sai ka yi aikin da zai sa a bashi dama ya cece ka. Wannan shine kenan. Idan ya kasance wanda manzon Allah yake so fiye da kowa, kusan ma'aikinsa ne, manzon Allah bai iya cece sa ba, to ina ga wani can sa kayanka mota. Ana gane da kyau ko? Wannan kine ke nuna muna kowanne ya ƙoƙari yi abin da zai tseratar da shi, kada ya taba sa'awa akan sawa ne zai amfane sa a lahira. Domin wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Laysa al fata man yaqulu kana abi, inna al fata man yaqulu ha ana da. Dan kowanne tashi take hishe shi in shi ɗan magana. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin abin da zai tseratar da mu a ranar.